Annabi Adam alaihi salam da iliminsa ya saba wa Allah. Aka ce mar kakkaci wannan itaciyar, manufa ya san Allah, ya san girman Allah, ya fi kowa sanin duk 'yan adam misali, banda annabawa da Allah ya bai girmama bayansa, duka ba wanda ya san Ubangiji kamar yadda ya san shi. Kuma aka sa shi a aljanna yana cikin jin daɗi da yalwa da samun duk abin da yake so, kuma aka ba shi umarni guda ɗaya, kar ka yi kaza. Saboda haka yana sane da cewa wannan abin ba daidai ba ne, ya saba wa Allah subhanahu wa ta'ala. Wannan yake nuna mana yawa lam najid lahu azma. Wannan kenan shine abin da ya kamata mutum ya fahimta, saboda waɗansu a irin wannan zamanin burinsu da fatansu shine ina wanda yake masanin ilimin addinin musulunci, malamin addini yake, da ya yi kuskure gaba ɗayan duniya sai ta ɗauka. Kamar cewa aka yi shi dan yana da ilimi, Allah ba zai kaddara cewa ya baya shaiɗan iko a kansa yi wannan kuskuren ba. Saboda haka ya kamata su su fahimta cewa malami ne shi, amma bai kai annabi Adam ba, kuma annabi Adam ya yi tuntuɓe. Shi ma malami ne a wannan zamanin zai iya yin tuntuɓe. Abinda kawai ake so shine idan ya tuntuɓe ya tuba. Kullu bani adama khata'un wa khairul khata'ina tawwabun. Sannan kuma ya zamanto su waɗanda suke yi, shi yasa malam mai alari ya gaya mana abu guda ɗaya, wa yas'alul ulama wa yaqtadi bil muttabi'ina. Akwai malamai waɗanda sun san ilimin, sun san komai, kamar yadda za a yi bayanin waɗanda suke cewa sunan sama Bal'amu ɗan Ba'ura, yana da ilimin amma kuma bai ɗau hanyar ba. Saboda haka mutum ya sani kan cewa mutum zai iya zamantowa da iliminsa zai kuskure, amma zai iya dawowa daidai. Kuma mai ilimi ya fi saurin dawowa daidai akan jahili wanda ya zamanto ba shi da ilimi.
Haske mai leƙa gidan kowa, Afirka TV.
KTV3, tafarkin rayuwa.